Masu kallo da sauraron mu, wannan location ɗinmu na Boka Cikaji kenan, wanda muka ɗauka na Shehu na Allah, wanda Liyaliya masa wannan waƙar. Gaskiya wannan waƙar, ni a matsayin na daraktan wannan waƙar, gaskiya ba ƙaramin burge ta ba, saboda irin inda actor ya nemo location ɗin, irin location ɗin da ya nemo dutse ne. Da muka zo daga farko na ji tsoron kogon dutsen, saboda yadda na ga abun yadda yi wannan, an ce mun kura ne ko da musa ta zama wajen bai sa na ji tsoron wajen, amma dai gashi mun
Manta ba akwai tafiya a ba abinci ba a plate a riƙe.
Yana yi wa masu kallo albishir da saurari waƙan nan.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai suna na Daji Tony, ni ne DOP na wannan waƙa mai suna Boka Cikaji. Gaskiya location din ya dai armashi daga farko zuwa wajen, dan kuka lura wajen kogo ne. Mun zo gaskiya mun ji tsoron wajen. Daraktan mu Yakubu Suke ya ce shi anya location ɗin nan zai wannan kuwa? Muka ce to mu je dai mu gwada mu gani. Muka shigo muka ga kogo ne.
To wannan sunan kogo ne kogon Fandaya, wato wanda yake cikin Gombe, a wato Deba Local Government.
An ce wata tsohuwar kura ne ta rayuwa a nan wajen, amma dai ga mu a cikin kogon, kuran ta mutu, amma dai mu san yanzu rayuwa ko jikoki ko wani abu ne mai shida ba. Kuma ga kyamaraman ɗin matsoron shiga ke dan haska musu ga lungu lungunan abu.
Shiga lungu, shiga lungu, ba gida ne a yanzu ka.
Mun dai shigo muna ɗan tsoro, fargaba fargaba haka dai muka samu muka kammala aikin. Alhamdulillah, location ya yi kyau sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ismail da Hidima. Mun zo aikin Shehu na Allah. Wannan waƙa wanda za a ɗauka na aka ɗauka ma in ce na boka, Ubangiji Allah ya sa mata albarka, Allah sa masoyanmu su ƙara bibiya kamar fiye da yadda ake bibiya a baya. Ku shiga channel ɗin Shehu na Allah Comedian TV ko kuma Hidima TV ko kuma Lawan Ɗan Yarwa Gana TV, sai kuma ko kuma Mazauna TV.
Amma mun ganka a wani kogo, ya kaji da ka shiga kogon?
Gaskiya ni kogan ni tun da nake ma ni lokacin ma ni da na shigo na gansa, ni gaskiya ba da fargaba, dan ina ganin cewa ni ina ganin abin da za mu tarar a ciki, abin da za mu tarar a ciki, ni ina ganin za mu samu fiye da haka. Amma mu muna shigowa sai na ga halallaku su je mage menene sun fito, mu sun riga mu ma fita, daga gaba ɗayan mu muka watsi. Gaskiya kuma aiki yayi kyau, Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki. Kuma masoyan mu mu ma mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa wannan aiki ya fita cikin alkhairi, alfarman Annabi da Qur'ani sallallahu alaihi wasallam. Mun gode masoyan mu, kar ku manta ku shiga ku danna mana subscribe.
Me sirrin wannan fitar?
To lalle abun ɗaurowa take wa a ɗaure alƙali, a yau kuma ta haka ta zo. Kamar yadda kuka sani, suna na Shehu na Allah. To yau kuma dai ga nan na fito a wato boka. Mun zo mula keyan wato cikin wani kogon dutse. Lalle kogon kan akwai tsoro, amma dai mun samu mun kukuta mun yi shi, kuma dai mun gama lafiya. Fata na dama na yi abin da ku kuke so ku ji daɗi insha Allah. Ko ta wani hali in Allah da mu za mu iya ƙoƙarin mu. Sannan kuma in an yi da Allah, in mun yi wurin da muka kuskure a faɗa mana, inda muka yi wannan ne a yaba mana. To mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Sannan a bibi
Ku saurari wannan waƙa mai suna Boka Cikaji a channel ɗinmu mai suna Shehu na Allah Comedian.
Mazauna TV ko Hidima TV, ga sunan dai da dama, a bibiye mu insha Allah za a samu wannan bidiyo insha Allah.
Mun gode masu kallo.